Baiwar Allah, ina za ki kai ta ne?
Kawai dai zargi ne kawai aka yi mata. Kawai dai za mu je tare da ita, ba za ta daɗe ba za ta dawo.
A ina? Gaskiya ba zan bari ki tafi da ita ba. Ba zan taɓa bari ki tafi da ita ba sai yarinyar ta zo.
Yanzu za ta dawo.
Dan Allah,
Ba wani abu ba, zargi ne kawai aka yi mata.
Ki yi haƙuri, ki bari yarinyar ta zo don Allah dan Annabi.
Kande, ki bar su su tafi da ni tunda an ce zargi ake, in je zan dawo. Ai zan dawo.
To Hajiya, bari in shiga in shirya mu tafi tare.
Mu je, mu je, mu je, mu tafi da ita. Ba ma san ɓata
Me yake faruwa ne na ga 'yan sanda a ƙofar gida?
Wato wannan baiwar Allah muna zarginta da sace 'yar gidan Aliya, wato sirkarta.
Kamar yaya kuna zarginta da laifin sata? Matan da bata gani makauniya ce fa, ta ina za ta gani balantana ta yi sata?
Ai makantanta ko laruranta ba zai hana ta aikata wani laifi ba.
Ni ban gane kana ta maganan sata sata ba, matan nan fa makauniya ce bata gani, to wa za ta gani balantana ta sata?
Yanzu dai duk ba wannan ba, bincike ne zai tabbatar mana da wannan. Idan muka je station ko ma menene, bincike zai tabbatar. Saboda haka mu je da ita.
Ki bi da ita a hankali, makauniya ce, kar ta faɗa rami.
Kan da kalla ga ya mun wai me ke faruwa ne?
Mu je.
Wallahi Zainab, ni ma kin ga ban sani ba, yanzu yanzu nan suka zo za su tafi da ita, ne ce a bari sai kin zo tukunna.
Hello Aliya. Me yasa zaki min haka?
Cibiyar Annur Islamic Medicine sun karɓi duniya. Cibiyar karɓar magungunan Hausa kairan mun bi mun gamsu.
Sunana Ibrahim Suleiman, ni ne shugaban cibiyar Annur Islamic and Herbal Medicine.
Sunana Khadija Muhammad.
Sunana Aisha Najamu.
A sanadin yardar Allah da kuma amincewa da mutanenmu suka yi, cibiyar mu ta Annur Islamic Medicine ta ƙara samun lambar girmamawa ta shekara ta 2025 a tsakankanin cibiyoyin magunguna, kamar yadda ta taɓa samu a shekara ta 2024. Muna godiya ga maɗaukakin sarki saboda ziyarce-ziyarce da muke na ƙasashen duniya tare da halartar bita da masana ilimin maganin gargajiya na faɗin duniya wanda duniya ke alfahari da su. Kamar yadda muke faɗa, sabuwar shekara sabon tsari, mun ƙara inganta maganinmu na Kilinza wanda muka ƙara masa suna da cewa Kilinza Plus, wato Kilinza da ƙari. Kamar yadda kuka ji suna, aikin ma ya ruɓanya gida biyu. Duk wanda ke fama da larurar da ta shafi al'aura ko rashin haihuwa ko rashin kuzari ko kuma wata larurar da take sawa ba ka iya biyan buƙata ga iyalinka, Kilinza Plus na cibiyar Annur ya zo da waraka ta dindindin da yardar Allah Subhanahu wa ta'ala.
Wannan shine Hyper Q ɗinmu, ingantaccen magani da yake magance hepatitis A da hepatitis B and C.
Maganin da ke magance matsala ta ciwon hanta a cikin sati 3 kacal da yardar maɗaukakin sarki.
Wannan shine Diafree, maganin da yake magance duk wata cuta ta shuga da yardar Allah. Wannan shine maganin hawan jini na musamman. Ko da a ce ku hawan jinin ya haifar maka da mutuwar ɓarin jiki, wannan zai kawo maka waraka da yardar Allah.
Muna da sashi na musamman da muka ware na ma'aikata domin kula da masu matsala irin na shafar iska ko matsala irin na sihiri. Muna ba da magungunan infection, wato ciwon sanyi, ga waɗanda ba su samu haihuwa ba, maza da mata. Ku riƙe cibiyar Annur a matsayin cibiyar da za ta kawo muku mafita cikin ikon Allah. Wannan cibiya muna da tsari na musamman ga 'yan uwanmu maza waɗanda ya zama cewa sun samu matsala na mutuwar alƙalaminsu ko rashin ƙarfi ko kuma rashin kuzari ko kuma ƙaranci na ruwan sinadari da dai sauran cututtukan da suka shafi ɓangaren mazantaka. In dai kana da wannan larura kuma kana kallon wannan bayanin nawa, ka tuntuɓe mu ta waɗannan lambobi. Muna da maganin da koda ya mutu, da yardar Allah zai tashi.
Babban ofishinmu yana nan a garin Kano, sai kuma sauran ofisoshinmu da suke a Abuja, Lagos, Maiduguri da Minna.
Muna da sabon ofis da muka buɗe a cikin garin Jos, wato jihar Plateau, sai kuma ofis ɗinmu na Maiduguri, shi ma yana nan yana aiki.
Sai kuma mutanen Daura, mutanen Katsina, mutanen Funtuwa da kuma mutanen Yola, duka mun buɗe ofis ɗinmu a nan wajajen.
A ƙasar Nijar muna nan a Niamey, Tawa, Arlit, Difa, Agadas, Maradi da kuma samar muku da sabon ofishin bada magungunan gargajiya a garin Damagaram na jihar Zinder. Mazauna Chadi, wato muna nan a Injamena. Muna da wakili a birnin Makka na ƙasar Saudi Arabia. A ƙasar Ghana muna nan a Accra da kuma birnin Kumasi. Ƙasar Kamaru muna birnin Duwala, sai kuma birnin Abidjan na ƙasar Cote d'Ivoire. Mazauna Libya Muna nan a cikin birnin Tripoli. Za ku samu magungunanmu a ko'ina kuke.
Dahir Curry, takamar mu ita ce inganci abun girki kowane iri ne. Dahir Curry, farin cikin masu gida.
Gidan kaman ba kowa ciki.
Salamu alaikum.
Zainab! Zainab! Amina! Amina!
Zainab! To dama Zainab din ne mai ansa, ita wannan mai auren ba fitowa take ba dama in mijinta ba ta ne baya nan, ke kin sani ya.
Kin ga
Ban son sa ido. Dan Allah. Amina!
Na'am Hajiya.
Dama kuna ciki? Nake ta kwala kira haka.
Hajiya, ya haƙuri, wallahi ban ji ki ba ne, ban jin daɗi, ina kwance. Hajiya, sannun ku da dawowa.
Yawwa, sannu.
Wallahi Hajiya, da yake bana jin daɗi ne shi yasa. Zainab kuma bata nan, ta je raka 'yar uwarta Aliya gidan mominta, shi yasa bata nan.
To.
Shi yasa dai muke ta sallama ba amsa ba.
Kin ga, ki daina takurawa yaran nan.
Ah, lalle mai awara. A lalle mai awara, wuyanki yayi ƙwari. Ƙara kauri yake. Yanzu mu zo gidan nan mu yi ta sallama ki share mu.
Kuma Hajiya, matar nan ba ta taɓa bari a zauna lafiya a ƙasar nan ba.
Shine ai yanzu nake gaya mata, nace ta daina takurawa 'ya'yan mutane.
Ki dai in dai kina nan ba za a zauna lafiya ba a gidan nan.
Ina wuni.
Allah ki rabu da ni. Ba ki hala yarinyar nan ta zauna a gidan mijinta ba. Gidan mijinta ne ba dole ta saka ta wala ba, Hajiya. Sai yaushe zaki ba ki da imani ne wallahi. Imanin ki ragagge ne.
Allah ka aurar da mu.
Amin. Kowa ya huta. Ni ba ki taimun message ne. Daga dawowa ta ba su bari na huta ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hajiya? Zainab ce ta yi min test wai an kulla babata a cell. Wani irin mutane ne waɗannan ne, Hajiya?
Me ta yi kuwa?
Wa ya sani? Na ba su ban mu zauna lafiya ba.
Adams.
Wallahi ko zuwa Hajiya baran ba, sai na ci abinci na huta, su barta ta sha wahala.
Anya ba a yi kuskure ba wajen baka wannan yarinya?
Ke ma dai kya faɗa, Hajiya. Kya faɗa. Kin ga da Allah ba ni abinci. Ban abinci in ci in canza kaya.
Mu shiga daga ciki.
Sai na ma yi bacci ina ga. Su barta ta kwana.
Ike mu je ciki.
Tafi Hajiya. In ke za ki je to ku yi gaba.
Yallaɓai, na san ba ni da hali mai kyau, amma wallahi tallahi ban sace Batulu ba. To ma in sace ta in kai ta ina? Aliya, na san kina kusa da ni, don na ji ƙanshin turarenki, irin ƙanshin da na ji lokacin da kika zo yin arrestin na. Aliyu ma kuma na san yana kusa. Ku duba ku gani, ba Hajiya Saratun da kuka sani da ba ne, saboda yanzu duniya ta mun atishawan ƙadangare.
Ai ba za ma mu bari a sake ki ba. Sannan bayan wannan ma ina son na ƙara shigar da wata ƙarar laifin da kika mana na siyar da gidan mahaifinmu da kika yi ba tare da sanin mu ba. Wallahi tallahi sai kin fito da kuɗin gidan nan. Sannan ni har yanzu ma wallahi ban yadda ba ke ba ne kika sace Batula, saboda komai zaki iya yi. Halinki ne ba mu sani ba. Kin yi abin da ya fi wannan ma.
Aliyu, that will be another case. Ba yanzu ba, idan an gama kana iya shigar da duk wata magana da kake da ƙorafi a kanta. Amma yanzu ga abin da muke kai. Idan kuma muka tabbatar da bincikenmu ya nuna mana ba ta da sa hannu, to wajibinmu ne mu mu sake ta. Ina fata kun gane.
To, kun dai ji. Ita wanda ma ake zargin ba lallai ita bace. To amma waye wannan wanda ya sace Batula?
Wallahi tallahi kar ku yi saurin yadda da wannan matar. Wannan matar da kuke gani ba ƙaramar azzaluma ba ce, ma kira muguwa. Kun san kalan wahalar da ta bani a rayuwata ne? Ku yanzu kun yadda wannan makirar ba za ta yi abin da ake zarginta da shi ba ne? Wallahi tallahi ni na fi zargin ita ce.
Kinga Aliya, me yake nema ki mata? Wanne irin mataki ke so ki ɗauka? Nan ba gurin ɗaukar mataki ba ne, ba wajen yin rigima ba ne, gurin sulhu ne. Gurin sulhu ne, ba gurin ɗaukar doka a hannu ba ne. Kuma idan muka bincike abin duk da muka tabbatar da cewar Laifinta ya inganta, za mu kai ta gaban gurfanar da ita gaban shari'a. Sulhu ne namu, sai abu ya fuskara za mu kai ga cikin FR mu kai mutum court. Ki ba a hankali, ba gun rigima ba ne.
Wallahi, wallahi ranka ya daɗe, ba za ku taɓa ganewa ba ne ba. Ba za ku taɓa gane wannan matar ba, ba za ku taɓa gane irin kalan makircinta da zaluncinta ba. Wallahi ba za ki mutuwa mai kyau ba. Sannan DPO da ake cewa in kwantar da hankali na, in yi abin nan a hankali, yarinya ta tana can, ban san a hannun wa take ba, ban san waye ya ɗauke ta ba. Dole ba zan kwantar da hankali na ba, yallaɓai.
Aliya, calm down. Ko ma tana hannun waye, ko ma waye ɗauke ta, insha Allah ta kusa bayyana. In Allah, domin Allah shi baya bayan mara gaskiya. Duk azzalumin da ya ɗauki Batula, in Allah da sai ta bayyana. Amma ki daina daga hankalinki haka.
Kutubo Al-Yusra Islamic Medicine tana ta kira. Don karɓar magani inda an sha jinya tana warkewa.
Assalamu alaikum al'ummar duniya. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah maɗaukakin sarki. Kamar yadda kuka sani, sunana Dr. Muhammad Sani, shugaban cibiyar Al-Yusra Islamic Herbal Services. Cibiyar da muke bada ingantattun magunguna a bisa bincike na littattafan addinin Musulunci da kuma research na kimiyya. Cibiyar mu ta Al-Yusra muna ƙara inganta muku magungunan mu domin samun sauƙi gurin karɓar su. Za ku iya ganawa da likitocinmu ta wa'annan lambobin.
Jume, hai tasha ta ji labari yanzu Al-Yusra.
A'a ko.
Hai tasha za ta tashi yanzu za ta kai ta.
Allah.
Hai tasha wallahi tallahi maganinta da inganci kuma da araha.
Ina masu fama da cuta mai karya garkuwar jikin ɗan adam, ma'ana cutar HIV. Mun ƙara inganta muku magungunan mu wanda mutum zai yi amfani da shi cikin ƙanƙanin lokaci a warke da izinin Allah. Wannan shine maganin cuta mai karya garkuwar jiki wanda za ka yi amfani da shi cikin ƙanƙanin lokaci ka rabu da wannan laluran cikin ikon Allah. Kamar mu ɗora mutum kan maganin cutar HIV, muna gwaji mu gane adadin ƙarfinta a jikin mutum kafin mu ba shi magani ya yi amfani da shi. Mun kawo muku kayan gwaje-gwaje na zamani don gwada ƙarfin cutarka kafin mu ɗora kan maganin da ya dace. Kamar yadda kuka sani, ana bada kaso 50 gurin karɓar magani, daga baya idan mutum ya warke daga wannan lalura zai ciko mana raguwa a bisa yarjejeniya wadda muke da al'umma. Ina masu fama da matsalar ƙanƙancewar gaba ko kuma saurin inzali. Mun kawo muku kayan gwaje-gwaje na zamani wanda za mu gwada ku mu ɗora ku kan magani da izinin Allah. Masu fama da matsala ta istimna'i, over masturbation, wasa da al'aura domin biyawa kai buƙata. Wannan shine masturbation sachet wanda za a yi amfani da shi a samu waraka duk wani matsalolin da ka san ya haifar ma a jikinka, kankancewar gaba, saurin inzali, zafin tafin kafa, kasala ko yawan bugun zuciya ko kuma rauni gurin iyali, ku neme shi, ana samun dacewa da izinin Allah. Kada ku manta, cibiyar mu ta Al-Yusra har yanzu muna nan kan bakar mu na wajen yi wa mutum gwaji kyauta da izinin Allah kamar yadda kuka sani. Ina masu fama da matsalar rauni gurin iyali, ma'ana saurin inzali. Ina masu fama da matsalar tsinkewar mani, ma'ana low sperm count. Muku wannan ingantaccen maganin mai suna Low Sperm Booster. A cikin sati 2 yake aikinsa da izinin Allah. Ina masu fama da matsalar hepatitis type A ko type B ko type C, ko kuma masu fama da ciwon koda ko cutar asma. Masu fama da matsalar ulcer, ku yi ƙoƙari ku mallaki wannan sachet domin rabuwa da wannan lalurar ta ulcer da izinin Allah. Ina masu fama da matsaloli wanda bai san me yake damun su ba. Kamar yadda kuka sani, cibiyar mu ta Al-Yusra ba ma tsawalawa duk wanda ya zo neman taimakon magani. Za ku samu babban ofishin mu a cikin garin Kano, za ku same mu a Maiduguri, za ku same mu a cikin garin Kaduna, za ku same mu a Sokoto, za ku iya samun mu a ƙasar Nijar, Maradi da cikin birnin Niamey. A ƙasar Ghana za ku same mu a cikin birnin Accra. A ƙasar Chadi za ku same mu cikin birnin N'Djamena. Haka zalika a ƙasar Kamaru za ku same mu cikin Garwa da cikin Duwala. A ƙasar Libya za ku same mu a cikin Tripoli da Misrata da Sabaha. Mutanen Saudi Arabia za ku iya samun mu a cikin garin Makka. Mutanen Algeria za ku same mu cikin Tamanrasset. Mutanen Togo, duk inda kuke a faɗin duniya, saƙonku zai isa hannunku cikin aminci da girmamawa.
Ya haka? Wallahi ba zan iya ba, na gaji wallahi.
Kai mari tina na ora ba. Ejo fo. Kai na ba ba ne ko moto mburi kembe. Ito irunia.
My body dey pain me.
Ebi ń pààyàn fa.
Ẹ jọ̀ọ́, ẹ má bínú, ó rẹ̀ mí.
Ah, ah, ẹ má dara yín láàmú, mo lóògùn ẹ̀ mọ́ ń bọ̀.
Da Rizoli Cafe nake samun kuzari, shi nake rikewa na je duk inda zani.
Rizoli Cafe, ku sha ku samu kuzari. Bani da kasala, ganda ba ta riƙe ni. Ga Rizoli Cafe, manya ku sha. Ga Rizoli Cafe, yara kuma ku.
Ah! Rizoli Cafe ọ maka. Rizoli Cafe, ị ṅụọ ya na-enwe ukwu mgbu, ịrụcha ọrụ ugbo ịpụta, ị nwere onwe gị, nwee chim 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 chim.
Èmi ò lè fi Rizoli ṣeré o.
Ó dáa, ó mára yá gágá.
Rizoli Cafe.
E ɓeyda sembe ɓandu.
Rizoli Cafe.
Da gaske yana ƙara kuzari.
Sannan kuma ga daɗi a baki.
Cafe, ku sha ku samu kuzari. Bani da kasala, ganda ba ta riƙe ni.
Rizoli Cafe.
Haba iya Bintu, don Allah ki daina wannan kukan haka, ya isa mana.
Banne, dole ne na yi kuka, kin ji?
To ai kuka baya maganin komai, addu'a ya kamata mai ta yi, ita ce take za ta samar mana da mafita. Ya za a yi kuka ya samar mana da mafita? Haba don Allah iya Bintu, don Allah ki daina wannan kuka.
Ya Bintu, da Allah ki haƙuri ki daina kukan nan. Insha Allah Allah zai bayyana komai in Allah ya yarda.
Yusra, komai bai samu ba. Hajiya Saratu ta ce ba ita ta sace ta ba. Har rasa takamaiman mutumin da zai amsa cewa yarinyar nan tana gurin shi. Wai mene wa mutane ne suke ta bina da masifu?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Aliya, ki bar wannan magana. Yawan ta irin waɗannan maganganun ba su da amfani. Ki yawaita inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Insha Allahu Allah zai fito da yarinyar nan kuma ba tare da wani an cutar da ita ba.
Don Allah Hajiya, gabaki ɗayan mu 'yan gidan nan mu tashi da azumi. Allah Ubangiji ya bayyana Batula. Wallahi Hajiya, zuciyata tana raya mani. Wallahi na gida ne aka haɗa baki aka ɗauke Batula, Allah kuwa.
Ya isa haka. Don Allah ki daina kukan. Mu yi ta addu'a, kin ji? Ki yi haƙuri, insha Allahu Allah zai bayyana ta.
Insha Allah.
Amma me Batula ta yi musu? Me yasa mutane suke ta bina da masifu ne?
Aliyu. Gashi, sha ruwa ka ji sanyi a ranka. Kuma don Allah, kar ka bari dad ɗinku ya san komai. Komai ya zafin maganin sa Allah.
Ba damuwa, na gode. Bari na shiga ciki sai da safe.
Na ji, sai da safen, amma ka bari ka ci abinci. Ka san dai yunwan dare ba kyau ko?
Ba zan iya cin komai ba.
To yanzu shi ma kanshi ya ji zafin wannan abun? Ballantana a ce ita Aliya.
Ya za ta ji a ranta kenan? To Allah, kai ne Allah, Allah ka bayyano da Batula don nabi rahmati.
Assalamu alaikum. Sannu ku da dawowa.
Kai, wa iyazu billah. Wannan abu dai ya munana.
Ya na ga Zainab, Mummy, yana kun da jiki a sanye, me yake faruwa? Ba a bada belin ɗin Hajiyan ba ne?
To, mahaifiyar Zainab dai kidnapping take yi. Wannan abu dai bai da daɗin ji kwata-kwata wallahi. Sai da safin.
Wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Zauna Zainab. Oh. Wannan shine ana wata ga wata kenan. To, yanzu dai abin da za mu yi shine kawai dai kin san abin da dai dace dole dole wanda shi kaɗai ne mafitan mu, addu'a. Wannan baccin da kike dole sai kin rage shi Zainab, kin yi haƙuri. Ki samu mu dinga tashi tare da daddaren nan. Ko ni da ke ne, ko ni da ke ne mu tashi ko na kwana 3 ne mu miƙa wa Allah buƙatar mu, sannan mu zuba ido ko mu ga abin da Allah zai yi.
Wannan gaskiya ne Amina, saboda ni ma gaskiya na yadda da wannan sallan daren, saboda kin ga lokacin da Momi ta ɓata na ga fa'idan shi sosai.
To in dai zaka dinga yin wannan nafilan dare insha Allah ba za ka taɓe a rayuwa ba. In kuma kin ga abu ya same ka kana wannan sallah to jarabawa ce.
Insha Allah.
Allah ya kawo mana mafita.
Amin.
Allah ya sassauta abu.
Amin ya Allah.
Ya na ga ya shigo fuskar babu wani annuri ne.
Yallaɓai, yau kwana 5 kenan babu labarin Batula ko kaɗan. Gashi kuma yanzu 'yan sanda sun sake Hajiya Saratu da kuma Kande. Kuma mutanen da muka saka a kan su dinga lura da gida sun sanar da mu cewa ba sa ganin wani shiga da fita wanda ba a yarda da shi ba.
A gaskiya ba na zaton kidnappers sai suka aikata wannan, because I know definitely su ne suka yi da yanzu an fara maganar negotiating cewar me za a ba su kuwa da sauransu. I don't think.
Gaskiya ni ma na yi tunanin haka, amma kuma abin da yake ɗore min kai, ita Aliya tana zaune da kowa lafiya, ba ta yi faɗa da kowa ba. Asali ma ita ba mai shiga cikin mutane ne, ba ta da wa'insu abokanai wai da za a yi tunanin a wani abu ne ya haɗa su har suka samu matsala. Iyakacin abin da na sani shine shi dai mijinta, tsohon mijinta Jamilu, sun yi faɗa. Tabbas sun yi faɗa, baya jin daɗin yadda suke da kuma tafiyanta. Sannan har yana zargin ta ma akwai wani wanda suke tare akan suna soyayya, shi Dr. Kabir kenan. So ina ji bayan Jamilu gaskiya bana tunanin akwai wani wai da yake fushi da Aliya.
Well, to kaga Jamilu shine mutumin farko da muke zargi. Sai iya mata haka don kawai burinsa ta koma gidansa. Amma Hajiya Saratu ko kaɗan ban ga alamar tana da wani alaƙa da wannan kesin ba. Abin da dai nake so da ku kawai da za ku yi, please kar ku bari kowa ya gane Jamilu ya zama suspect.
Amma yallaɓai, anya kuwa Jamilu zai aikata wannan laifi? Sabida ni na ga yarsa ce fa, shi ya haife ta, yarsa ce ta jini. Gaskiya ba na tunanin mutum zai iya sace yarsa. To ya mai da ita.
Amma dai ya ce muka yi prime suspect. Shi muke zargi.
Ba da yallaɓai, insha Allah za a yi yadda.
Yawwa.
Oga, Jamilu, wai yarinyar nan komi mata dukan tsiya ne saboda ta gane kai din ne.
Kai? Kai mata dukan tsiya? Ka san ko yadda wannan yarinya take a gurina? Kar ka sake ka ƙara faɗa irin wannan magana, ka ji ko? Tsaya iya aikinka kawai. Kawai sai ka dake ta ko?
Ai mun ga taurin kai ne take
To da ke ta? Ji wannan, kin ji? Za ki ci? Batula. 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 Juyo kin ga. Batula. Kin ga. Ni ne babanki ni. Ni ne babanki, kin ji ko? Ki daina kallon kowa a matsayin babanki sai ni kadai.
Masoya product ɗinmu Hips Ultra Shine Formula na gida Najeriya da na waje, Assalamu alaikum. Kamar yadda kuka sani, Muhibs Ultra Shine Formula gida ne na magungunan gargajiya kamar maganin sanyi, maganin istimina'i, hypertension, diabetes wato shuga kenan, da sauran magunguna. Sannan in aka koma ɓangaren fata, skin care kenan, ba a bar mu a baya ba. Muna sayar da turarurrukan wuta, muna sayar da maganin silimi, muna sayar da maganin support da attack, wato mata waɗanda suka shayar kenan suna so su gyara, muna da maganinku. Sannan muna da turarurrukan wuta, muna da su humura, muna sai da kayan kicin. Angwaye ina kuke? Ku zo Muhibs Ultra Shine Formula mu haɗa muku lefe. Uwayen amarya kuma kayan kicin kowane iri kuke so akwai, akwai hijabai, akwai dogayen riguna, akwai mayafai made in Nigeria. Kar ku manta masoyanmu, Muhibbat Abdulsalam yar mun gada ce, mu da kanmu muke haɗa magungunanmu da kanmu, hatta skin care da kaina nake haɗawa. Turaren wuta da humra ma ba a banna a baya ba, saboda ni maganin gargajiya gadon sa ne gurin mahaifiyata, Allah ya ji kanta da gafara. Mu muke haɗa komai da komai a gida da kanmu, kuma alhamdulillah duk wanda ya siya yana dacewa. Idan muka koma ɓangaren kayan gyaran aure kuma, wato ina nufin muna da kayan mata, muna da kayan maza na gyaran azarum original gidigangan wanda da kaina na haɗa. Itatuwanmu na Yarbawa, ale, tanko tanko, gbangban, sukuronje, name it, a Muhibs Ultra Shine Formula. Muhibs Ultra Shine Formula mun kware a online business. Ana samun mu akan WhatsApp da namban da za ku gani akan screen. Babu inda kayan mu baya zuwa, nationwide ne, Najeriya ne da wajen garin Najeriya. Mun gode. Name it, Muhibs Ultra Shine Formula ta ku ce a koda yaushe. Taken mu, ku bulbulo mana kuɗi, mu bulbula muku kaya. Mun gode.
Ina sauraron ki.
A sunana Detective Zuhra. So da fara dai sunana Zuhra. Aliyu abokina ne. So akwai abubuwa da yawa da suka faru, but amma da ya yi involving ɗina a cikin case ɗin, an samu nasarori da dama. A ina tunanin tunda an yi bincike akan Hajiya Saratu da kuma Kande ba a samu wani result ba. A ganina ya kamata a ce abin zarginmu na gaba ya kasance tsohon mijinta Jamilu.
Jamilu?
Yes. Jamilu. So amma
A'a, ɗan saurare ni da kyau. Ta yaya za a yi za ki tunanin mutum ya kidnapping ɗin ‘yarsa ta cikinsa? Wannan ai akwai ayar tambaya a cikin al'amarin. Ya kidnapping ɗin ‘yarsa ta cikinsa. Ki duba maganar nan sosai.
Haka ne, ni ma hasashe nake, ba wai na tabbatar ba ne. Amma da a ce za ku ba mu jami'ai mu ci gaba da bibiyan shi ba tare da ya san ana zargin shi ba, ina tunanin kamar za a samu nasara.
That is good. Wannan haka ne. Za mu yi hakan. Kina fata ko? Kina ji na? Za mu yi hakan ko muna fatan Allah ya ba mu nasara akan hakan. Mu samu mu kai ga gaci. Wannan tunanin mai kyau ne. Za mu yi shin Allah yadda.
Hello, assalamu alaikum. Yawa, barka da ya kuke? Ah, sorry, sunana Dr. Kabir. Ni ne wanda file ɗin yaron ku ke wurina. Yanzu haka na duba ne sai na ga gaskiya problem inda aka ce ba shi ba ne. Gaskiya dai yaron ku ba mental matsala ba ne yake damun shi. Wani ciwo ne da muke kira autism. And wani ciwo da muke kira autism ne yake damun shi. Yana taɓa ɗin wani ɓangaren sashen ƙwaƙwalwa na yara ne gaskiya. Eh, ba na nan ne, amma yanzu na dawo na duba na gani, na ga na duba na gani gaskiya, shi sa na kira ku in sanar da ku akan cewa wannan ciwon da aka rubuta gaskiya ba shi ba ne. Eh. Ta ba matsala insha Allah, ina jiran ku a asibiti. Za ku zo mu tattauna mu ga abin da ya dace a yi. Na gode.
Ka ce wani abu. Na rantse da Allah sai na sumar da kai, kwartan banza, maci amana, munafiki. An ji a sake ka, kai abin da za ka yi. Kwarto, an ce kwarto munafiki.
Kai, magana nake da ku. Nan wajen wasa ne ko gidan biki? Ya za ku zo station ku mayar mana da shi kamar gidan biki?
Yaya? Me ke faruwa ne haka? Ina cikin ofis an tayar min da hankali.
Rigima suke mana.
Yalla ba, ina cikin tsaya a nan gurin. Ina jiran Aliya da Jamilu su fito. Kawai na ji wannan ba a kara ba, ya zo ya shaƙe ni, yana kira wa kwarto. To gaskiya ina sa a rubutu because na jira cewa duk abu zai min abin da bai to gaskiya duk abin da wannan ya min, wallahi sai na ɗauki mataki.
Ka ji makareci ko? Ka ji makareci? Yaushe na ce zan ma wani abu? Na ce dai kwarto, kwarto, kuma an faɗa kwarto ne. Wannan mata ta ce ba kwarton ba ne? Kwarto ne!
Jamilu, haba Jamilu. Yanzu kai yarka, yar cikinka ta ɓata, amma ka zo wai kana faɗa da wani wai akan Aliya. Batan Batula bai dame ka ba ne ko kuma menene?
Saurara bawan Allah. Ai ni ban ma san kai ne Jamilu mahaifin ita wannan yarinya ba. Kuma yadda shi Dr. Kabir na ga ya damu a cikin wannan al'amari, na ɗauka ma shi ne mahaifinta.
Munafunci.
To yaya ba magana munafurci ba ma tukunna. Ni abin da nake magana anan shine yaya ana magana yadda za a samo yarinya sannan kuma a zo za a nemi a tada hankali a irin wannan sabgar. Da Allah, don't do it again. Abin duk da yake gaban mu, yaya za a samu yarinya? Ina fata ka gane.
Dr. Kabir, dan Allah dan Annabi ka yi haƙuri. Wannan abin da laifina ne, I'm sorry.
Ka ji ko? Ka ji ko? Ka ji ko? Ka ji ko?
Ni ba ma haka ba. Yanzu damuwa ta Allah bai ne yarinyar nan. Amma ni zan nuna ma ni dan halaka.
Ba wani abu.
Ba ki auren ta ba haram ba ne ina aure ta? Sai na nuna ma ni wallahi dan halaka.
Wa za ka aura?
Da Kabir.
Na rantse da Allah ya aure ta sai na sai nema in ba ka aure ta sai na illata shi ba Allah ya da abin da ya same shi ni ne in ya auren mun mata wallahi. To akan me mata ta tafi yake magana zai aura ni sai ni mai amfani na to. Ya ji ya ziga ta ya hure mata kunne kuma sannan a gaban ku ya dinga cewa zai auri matata ba doka ake bi ba na sake ta ne?
Ka sake ta?
To a ina ne to ba sai na sake ta zai aure ta ba? Ku zama shaida ka ji abin da yake cewa yalla bai ku zama shaida a gaban ku ya faɗa. Na rantse da Allah na rantse da Allah ya auren mun mata duk abin da ne mai shi ya siya. Ya za a yi ban saki mata ta bai ce zai aure ta a ina aka ake yin haka? Haka doka ta ce a yi? Ai ba haka ake yi ba.
Shikenan ba na son.
Ka dai recording.
Ba damuwa duk abin da ake faɗa a gaban mu ya bayani.
Na leko na ga Jamilu ne shi ya sanya ni koma. Ba na son ya ganni da ku. Kar ka manta Aliyu, a lokacin da aka yi kiss ɗinku da Zainab, Jamilu ya san komai. So ba na son ya rinƙa ganina da ku ne saboda ina son in sami yadda zan yi aiki na cikin kwanciyar hankali. Sannan kuma an samu wanda zai rinƙa bibiyan Jamilu shige da ficen shi gaba ɗaya saboda mu samu abin da muke son mu samu.
Haka dai. Ok, to shikenan babu damuwa inda wannan shine dalilin naki.
Amma gaskiya gayan na ya hana mu warewa. Yalla bai, ba dai Batula ba ne? To Allah Ubangiji ya bayyana ta.
Amin.
Amma I will definitely show him why. Wallahi sai na aure ta. Sai na aure ta.
Dr. Kabir, da Allah ka kwantar da hankalinka. Bai kamata a ce ka dinga wannan maganganun ba dan ranka ya ɓaci. Bai kamata ka dinga furta kalaman da baka tauna shi ba. Aure ne akan Aliya, bai kamata ka dinga cewa sai ka aure ta ba. In zaka aure ta ma sai ka bari sai ya sake ta tukun.
Ban gane ba. Ban kai ya aure ni ba ne ko kuma menene ya Aliyu?
Ba abin da nake nufi ba kenan, ko ya kai ko bai kai ba. A'a, amma bai kamata ku dinga magana aure ba da aure akan ki. Abin da nake tunani bai kamata ba.
Ku bar maganan aure aure da Allah, mu dawo akan maganar Batula. Officer, wannan mutumin shine nake bukatan a bibiyan man shi.
Babu damuwa, za mu yi shi in Allah da ko kuma wannan maganganun da kuke ba ma maganganu ne da za a zo a yi mana a station ba. Idan kuna da buƙatar irin wannan, ku yi a can gida, amma mu da muke akan wannan issue din, case ɗin da yake gaban mu shine abin da za mu yi. Ina fatan kowa ya gane.
Yalla bayanan ya shaƙe na a gaban ka, amma a nan ya shaƙe na a gaban ka.
Dahir Curry, takamar mu ita ce inganci abun girki kowane iri ne. Dahir Curry, farin cikin masu gida.
Ya haka? Wallahi ba zan iya ba, na gaji wallahi.
Kai bari kina na wura ba. Ejofo, kai na ba ne kwa moto mbiri kemgbe. Ị chọghị ịrụ ya?
My body dey pain me.
Ebi ń pààyàn fa.
Ẹ jọ̀ọ́, ẹ má bínú, rẹ̀ mí.
Ẹ má dara yín láàmú, mo lóògùn ẹ̀ mọ́ ń bọ̀.
Da Rizoli Cafe nake samun kuzari, shi nake rikewa na je duk inda zani. Rizoli Cafe, ku sha ku samu kuzari, bani da kasala ganda ba ta riƙe ni. Ga Rizoli Cafe, manya ku sha. Ga Rizoli Cafe, yara kuma ku.
Rizoli Cafe ọ maka. Rizoli Cafe, ịṅụọ ya na-enwukwu mgbu, ịrụcha ọrụ ugbo ịpụta, ị nwere onwe gị, nwee chim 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 chim.
Èmi ò lè fi Rizoli ṣeré o.
Ó dáa, ó máa ra yá gágá.
Rizoli Cafe.
E ɓeyda sembe ɓandu.
Rizoli Cafe.
Da gaske yana ƙara kuzari.
Sannan kuma ga daɗi a baki.
Cafe, ku sha ku samu kuzari, bani da kasala ganda ba ta riƙe ni.
Rizoli Cafe.